Mother of the groom, Hajiya Ummi. Kuna cikin farin ciki, taya ta murna. Ku dan mazo ku da mana ga masoya suna fitowa. 9.9 over 10. Beautiful, lovely ladies. Bridesmaids, ladies and gentlemen. You guys killed it. That's the way I love an entrance. Iyayen amarya. Muna muku maraba da zuwa kuma muna taya ku murna, Hajiya da sauran iyayen. Let's welcome 'yan uwan ango. Please welcome the most beautiful bride of them all, Queen Hawa.
Nisa ba batun na fasa ko za ba da fansa nake kwatanta na da jawabai da mafita kar da ki saba da fargaban ke cikin ranta shi ne yau amma fa a so.
He's a 10, but he's broke. Trying to build a life. Eh? He's a 10, but he's a mommy's boy. Eh? You can manage him, abi? He's a 10, but he has mouth odor. You buy him mouthwash, Oral B, buy him something to fix it. He is a 10, but he has a female bestie. Just a female bestie. At least we have one bestie who doesn't mind. He's a 10, but he wants you to always pound yam every day. Well done. Ina za ki iya daka nan kuwa? Kullum ki daka sakwara na. He's a 10, but he doesn't have a car. Uh-uh. He's still hustling now. He's still hustling. There's hope. He's a 10, but he does not have Western education at all. At all, at all. Ba za ku aure alaramma ba? Ya haddace Qur'ani, yana koyarwa a Islamiyya, yana da kuɗi kuma. Saboda bai boko ba? Hell. Last one. He's a 10, but he likes breakfast in bed every day. If it's your husband, you are fine. This one is take a step forward. In kin taɓa shan miyan kuka, take a step forward. Gaskiya ne, ba 'yan ƙarya a nan. Akwai wanda na yi, wallahi wasu suka ƙi matsa, na ce ƙarya kuke ku. Take a step forward in kin taɓa satan nama a cikin tukunyar mamanki. Hajiya ta ce it's normal. Ita ma ta yi. Take a step forward if you have ever cheated in an exam. You don cast. Take a step forward if you've ever dated more than one person at a time. I love honest people. Ana searching, ana iya dating more than one person. Tunda ba a yi deciding ba. No. If you've ever lied to your parents about where you were going. Almost everybody. Take a step forward if you've ever borrowed money and not returned it. In ta ari kuɗi a wajen siblings ɗinta, ba ta mayar musu. Or your parents, ai bashi bashi ne. Kar a mutu da shi. Take a step forward. I'm not sure any of you have done this. All these Gen Z people. Iron your clothes using your pillow. Putting your cloth under the pillow to iron it. For this will go? Ah, yes. Take a step forward if you've ever slept past an exam you did not study for. You take a step forward if you've ever fought for love, as in fisticuffs, like real fights. Baki taɓa yin naushi saboda soyayya ba? Amma ku faɗi sunan wani abu wanda kuke ganin ba za su iya sani ba a generation ɗinsu, ko wasu kayan sawa ko tukwane ko wani abu dai.
Tankwa.
Waye san me tankwa? Faɗa, zo ki faɗa. Ta ce yaji ne, haka ne? Kun ci 1 point, ku tafa kanku. ‘Yan mata, ku kuma ku faɗa musu wani abu a generation ɗinku wanda kuke ganin ba lallai ba ne su sani. Me kika ce?
Clock it.
Clock it. Mama, menene clock it? Ok, abin da ake nufi shine kawai a tafi a yi abu. A yi shi kawai. Clock, clock, clock. Ku kuka san wannan.
Me likidiri?
Me likidiri? Suna danna waya, suna searching ChatGPT. Me likidiri? Duk wanda ya bada ansa a cikin jama'a, zan ba shi kyauta. Can wajen maza.
Mun sani.
Wannan bokiti shi ne likidiri, ya ci kyauta ɗaya. Yau in za ku ce bucket, ku ce ɗauko min likidirin nan. Amma ku kawo simple, simple ones. Simple ones.
IJGB.
Ai na san wannan. Na san wannan. Na san sajiya za san wannan. Short form ne na wani sentence. IJGB. Da Allah ku ba mu an san a cikin iyaye. I just got back ko? Eh, wai.
Menene gwado?
Me gwado?